Wanda haila yana cikin abin da yake attacking ɗin mata. So tarin yawa iyayenmu mata ba sa ganewa cewa 'ya'yanmu hanya ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wa 'ya mace. Wannan haila, hanya na haila, idan uwa a matsayinki na uwa kika yi wasa da shi, kika ɗauki wani abin da ake kira kunya, kika ce kunya ne, kika yi amfani da wannan yanayi na kunya, yarinya ta samu matsala, wallahi ta samu matsala. Wani lokacin har abada ba a iya correcting ɗin shi. Daga matsala na lalacewa zuwa matsala na cuta, daga matsala na lalacewa zuwa matsala na cuta. Wannan jinin da kike gani yana da cikin abin da yake ba ta jazibiyya a ciki, yana cikin abin da yake lalata mata jazibiyya a makarantar, yana cikin abin da idan an yi kuskure yana exposing ɗinta, yana bayyana ta to wasu a hatsarurruka na rayuwa wanda zai zama mata masifa. So yara yanzu ba mu san ma shekara nawa suke fara hailan ba, da irin yanayi da aka samu na canji. Abin da ya sa ɗauko wannan yau, ki sani cewa mace ba ta ƙanƙanta. Muna samun yara ƙanana ƙanana saboda ba a yi musu awareness, ba a gaya musu me ake nufi da haila, ba a gaya musu
Wallahi in kika shiga, in kika yi shiru, wallahi na
Yau za ki je bayan gari, ki je ki ga yara masu shekara 12 ciki. Ki je ki gani masu shekara 10.